Duk lokacin da kake so ka tsira da addininka, duk abin da za ka yi, tsaya tsayin daka ka tabbatar abin da nake yin nan kan a cikin magabata bayin Allah na ƙwarai wa ya fara yi kamin na yi. Duk lokacin da kake so ka tsira da addininka, duk abin da za ka yi, tsaya tsayin daka ka tabbatar abin da nake yin nan kan a cikin magabata bayin Allah na ƙwarai wa ya fara yi kamin na yi. Duk lokacin da kake so ka tsira da addininka, duk abin da za ka yi, tsaya tsayin daka ka tabbatar abin da nake yin nan kan a cikin magabata bayin Allah na ƙwarai wa ya fara yi kamin na yi. Duk lokacin da kake so ka tsira da addininka, duk abin da za ka yi, tsaya tsayin daka ka tabbatar abin da nake yin nan kan a cikin magabata bayin Allah na ƙwarai wa ya fara yi kamin na yi. Duk lokacin da kake so ka tsira da addininka, duk abin da za ka yi, tsaya tsayin daka ka tabbatar abin da nake yin nan kan a cikin magabata bayin Allah na ƙwarai wa ya fara yi kamin na yi. Duk lokacin da kake so ka tsira da addininka, duk abin da za ka yi, tsaya tsayin daka ka tabbatar abin da nake yin nan kan a cikin magabata bayin Allah na ƙwarai wa ya fara yi kamin na yi. Duk lokacin da kake so ka tsira da addininka, duk abin da za ka yi, tsaya tsayin daka ka tabbatar abin da nake yin nan kan a cikin magabata bayin Allah na ƙwarai wa ya fara yi kamin na yi. Duk lokacin da kake so ka tsira da addininka, duk abin da za ka yi, tsaya tsayin daka ka tabbatar abin da nake yin nan kan a cikin magabata bayin Allah na ƙwarai wa ya fara yi kamin na yi.
To, kuna sauraron mu kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar.
Duk lokacin da kake so
Ina ce kun ji magana a bakin Sheikh Kabiru Gombe. Maganan da ya faɗi ga gaskiya ne. Duk lokacin da kake son ka tsira da addininka, ka tabbatar abin da za ka yi duka kana da magabata. Manzan Allah, sahabbai, ka sauko, ka samu magabatan da suka yi. In ba haka ba, ka bace. Ka bace. To yau an zo da Quran Festival. An ce Malam Kabiru Gombe ya nuna magabata. Bai da shi ko ɗaya, manzo Allah bai yi ba. Sahabbai ba su san da shi ba. Ina ma'anan wannan maganan da Sheikh Kabiru Gombe yake yin kan mambar? Ina ma'anan shi? Mu ji maganan nan kuma ku ji ko ku zama alkalai ga abin da ya ce kamata musulmi ka yi.
Lokacin da kake so ka tsira da addininka, duk abin da za ka yi, tsaya tsayin daka ka tabbatar abin da nake yin nan kan a cikin magabata bayin Allah na ƙwarai wa ya fara yi kamin na yi.
Wadun lokacin da musulmi za ka yi abu, ka bukace ka gane ina magabata wanda suka taba yi kafin kai ka yi. In ba ka bi wannan tsari ba, wai ka bace. Wai ka bace. Ya ce bayan ka yi abin da baka da magabata, wai da sannu ka so ma shirka. Cikin sauran magana kenan, ka so ma shirka. To yanzu wannan maganan ga ka duba ƙarfin da Sheikh Kabir Gombe ya sa cikin muryan shi ke fadiwa kan mambar. Ya ce wai musulmai haka ya kamata, musulmin kirki, wai haka ya kamata ka yi alaka da addini, shani addini. Duk abin da za ka yi, ka neme inda manzo Allah ya yi, magabata. In ba haka ba, kaka kuskura ka yi. Magana shi ya faɗi fa jama'a, gashi da mu sake ji. To me yasa bai aiki da maganar shi yanzu?
Lokacin da kake so ka tsira da addininka, duk abin da za ka yi, tsaya tsayin daka ka tabbatar abin da nake yin nan kan a cikin magabata bayin Allah na ƙwarai wa ya fara yi kamin na yi. Duk lokacin da kake so ka tsira da addininka, duk abin da za ka yi, tsaya tsayin daka ka tabbatar abin da nake yin nan kan a cikin magabata bayin Allah na ƙwarai wa ya fara yi kamin na yi. Duk lokacin da kake so ka tsira da addininka, duk abin da za ka yi, tsaya tsayin daka ka tabbatar abin da nake yin nan kan a cikin magabata bayin Allah na ƙwarai wa ya fara yi kamin na yi. Duk lokacin da kake so ka tsira
Yayi. To kun ji Sheikh Kabir Gombe kenan. She aka waye gari, she aka kirkiro wani abu, aka ce wai Quran Festival, Quran Convention. In muka bi wannan tsarin ga da ya ce musulmi na ƙwarai ya kamata ka bi, Sheikh Kabir Gombe sha ce kana magana baka aiki da magananka, ba ka bi tsarin ba. Domin in aka bi wannan tsari, ba magabata wanda suka taba yin Quran Festival. Manzo Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabiyai ba su yi ba, yan kasansu ba su yi ba, ba su san da shi ba.
She ka ce in musulmi bai samu wannan ba, kar ya yi wani abu, kar ya yi wani abu, kar ya zo, kar ya yi wannan kuskure. Amma gashi nan Sheikh Kabir Gombe, baka da magabata kan wannan Quran Festival, amma ka manta da wannan maganan ga da ka yi. Wannan yana sa mutane suna lose trust cikin malamai, yana sa mutane suna, excuse me, na deal da wani cold, yana sa mutane suna lose trust wurin malamai. Domin gashi nan malami kana magana with passion, amma baka aiki da maganan nan. Ba magabata, amma ka ce kai dai ka yi kunji. Amma nan ka ce dole ne mutum za ka yi abu, in kai musulmin ƙwarai ne, ka samu magabata. Ina zo na muku magana kan Kibla FM, ba mu magana gaya nan fawo. Nan Kibla FM mun san abin da muke fadiwa, muna saya kan adalci ne mu magana. Ba mu so munafurci, ka faɗi magana yau, gobe ka zo kana yi wani abu daban. Kuna confuse mutane da wannan abin nan. Shi yasa Ubangiji yake aiki da takwa, takwa. Ba manya-manyan Hausa ba. Action. Domin yanzu ga gashi nan fawo, duba abin da aka faɗi nan. Sheikh Kabiru Haruna Gombe shi ya faɗi. Da ce in ba ka samu magabata ba, duk abin da za ka yi, kaka yi shi ka samu magabata. Mu sake ji.
Lokacin da kake so ka tsira da addininka, duk abin da za ka yi, tsaya tsayin daka ka tabbatar abin da nake yin nan kan a cikin magabata bayin Allah na ƙwarai wa ya fara yi kamin na yi. Duk lokacin da kake so ka tsira da addininka, duk abin da za ka yi, tsaya tsayin daka ka tabbatar abin da nake yin nan kan a cikin magabata bayin Allah na ƙwarai wa ya fara yi kamin na yi.
To Sheikh Kabiru Gombe, ina magabatanka wanda suka yi Quran Festival? Ina magabatanka wanda suka yi Quran Convention? Kace in ana so a tsira ya kamata samu magabata. To muna buƙata wannan amsa. Jiya ba yau ba. Maganan jiya kenan, amma yau an kawo Quran Festival, an kawo Quran Convention, ba magabata. Kuma ka ce wai kowane biriya bata ne, kuma ya kai ka ga wuta. Gashi yanzu inda aka kai. Gashi inda aka kai. Shi yasa muna magana nan kan Cable FM, mun sa abin da muke yi, mun sa abin da muke fadiwa. Bari in doko wasu kira kaɗan masu sauraro, da yake wannan guntun shiri ne. In kana sauraro, kana da wani magana, zan baka minti 1, 2 ka yi. Ba a kira gaya Cable FM, ba zuwa gaya Cable FM. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya sunanka?
Mustapha, barka.
Barka ka dai.
Lokaci, mai magana Muhammadu Basiru Hussein taka lafiya Soba Kaduna a Najeriya.
To, welcome to Cable FM. Ina ce dan wa ka ji maganan Sheikh Kabiru Gombe. Amma ka gan jiya ba yau ba. Jiya kai magana, yau kuma ana wani abu daban. Me za ka ga muna?
To, kusan zan ce Mustapha, sai dai na maka fatan alkhairi, saboda gaskiya yanzu na duba wayana na kana live, kuma sai na ji kaman ana kira, ni ma na zo na kira gaba ɗaya, ba zan ce na san abin da a tauna a kai ba.
To, ka je ka ji maganan da Sheikh Kabiru Gombe ya faɗa. Inda yanzu ya fada cikin wannan tarkon nan. Ka gane ko? Shi ta in ka ji ka sake kira. Kai dai za mu sake bugawa yanzu. Ka sake kira.
To.
Eh, shi ne abin, mun gode maka. Wato muna neman amsa fa. Jiya ba yau ba. Muna tambaya ne, mun san abin da muke tambaya. In kana magana biyu, kana magana da sauri-sauri, kaka samani kaman ba masu saulara da kunni na basira. Kaka samani kaman maganan jiyan nan kuma an manta da shi yau. Shi sa na ce jiya ba yau ba. Yana nan fa o. Sai sa mutum ka zama wani abin da yake za ka yi principled cikin sha'aninka.
Kaka yi wani haka haka, left, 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 left. Yi principled. Ka saya ka abin da yake ka yarda da shi ka faɗi, kuma ka yi niyya ka yi aiki da abin nan, ba za ka faɗi shi for convenience ba. Kibla FM, mun kamo. Mun kamo. Kafin mu doko wani kira kuma, kun ji maganan ku da kunnuwanku. Aka ce wai ga yanda ya kamata ka yi shi, in ba ka yi shi haka ba ka bace. Amma shaka ja ka Quran Convention. Kun ji? Eh?
Duk lokacin da kake so ka tsira da addininka, duk abin da za ka yi, tsaya tsayin daka ka tabbatar abin da nake yin nan kan a cikin magabata bayin Allah na ƙwarai wa ya fara yi kamin na yi. Duk lokacin da kake so ka tsira da addininka, duk abin da za ka yi, tsaya tsayin daka ka tabbatar abin da nake yin nan kan a cikin magabata bayin Allah na ƙwarai wa ya fara yi kamin na yi.
Ga kira nan, salamu alaikum. Ya suna da kai na ke kira?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Sunana Isiyaka Ibrahim.
Na'am.
Daga
Lecturer Isaka, welcome to Kibla FM. Na'am, mun gane muryanka, ya kake? Ya iyali?
Farko Mr. Fuadu, ina ma fatan alkhairi.
Thank you so much.
Allah ya saka da alkhairi da wannan awareness da kuma enlightenment da kake making. Allah kuma ya sa a cikin mizani.
Amin, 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 ya Allah.
Abu na biyu, comment da zan yi shine wasu daga cikin maganan wani daga cikin magabacinmu ne da yake cewa duk lokacin da zai yi magana yana kallon ayoyi guda biyu na cikin Kur'ani da suke hararansa. Na farko da Allah ke cewa, "Ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun." Na biyu, ayan da ke cikin Suratul Baqara da Allah ke cewa, "Ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala taqilun." Duk wannan ayoyi ne wanda suke nuni akan mutum ya faɗi abin da ba zai iya aikatawa ba. Yace wallahi duk lokacin da ya yi nasiha wa mutane kan yi tunanin cewa wannan ayoyin suna hararansa.
Ya salam.
Abu na biyu, comment da zan yi a taƙaice shine mun samu wani jarabawa ne a yankinmu na Afirka da kuma Najeriya.
Na'am.
Shine yawanci daman muna da institutions guda uku ne. Akwai religious institutions namu, akwai traditional institutions namu, sannan kuma akwai political institutions da suke yankinmu. Political institutions ɗinmu sun riga sun lalace, wato 'yan siyasanmu da suka lalace sai zamanto cewa a religious institutions ɗinmu da suke wannan yanki ɗin, sai zamanto religious institutions da suke yankin nan, sai zamanto sun zo sun yi ƙoƙari sun yi dichotomizing ɗin, sun lalata malamanmu. Suna ƙoƙari sai sun ga duk malamanmu masu ƙoƙari na hidima na addini, hidima na, saboda daman addini completely, complete ɗin addini ai yana yi ne akan humanity.
Gaskiya ne.
Serving humanity da kuma fighting na right ɗin mutane. To yanzu already an riga an gama da traditional institution, wato sarakunanmu ba su da baki. Saboda duk sarkin da ya magana da a ce da tuɓe shi. An mai da sarki ya zamanto mai riƙe da local government. Chairman na local government ya fi sa first class emir. Saboda yanzu ya ga dama yana mai da su kamar hula ne. Duk sarkin da ya zamanto ya ɗan yi kataɓus ko da tuɓe shi. So sai ya zamanto cewa yanzu sun yi shiru da bakin su, they are irrelevant. To wanda kawai suke zama suke iya magana da yawun talakawa, suke kuma creating awareness, su yi magana mutane su saurara, sa'annan mutane su fahimci matakin da ake ciki, su ne malaman addini. Su ne kuma dama Allah ya ce al'ulama'u warasatul anbiya'i. Malamai magada annabawa ne. Su waye annabawa? Annabawa su ne mutane da suke freedom fighters ne. Mutane ne wanda suke faɗa akan 'yancin mutane saboda a bauta wa Ubangiji. So yanzu sai ya zamanto a ƙasanmu, yankinmu na Afirka, saboda zunzurutun halin da muke ciki, sai ya zamanto malaman 'yan siyasa sun dage sai sun lalata su da kuɗi da abubuwa da yawa. To wannan shine jarabawan da muka samu kanmu a ciki. Wannan shine comment da zan yi na biyu.
Comment da zan yi overview na ƙarshe shi ne. Ina magana da na san tunda Qur'ani ma yana magana da ulul albab, mutane masu hankali. Ina ba da abun in brief, na san masu hankali suna hararan abun da nake magana. So comment da zan yi na ƙarshe shine, wallahi wallahi malaman sunna sai sun dage sun tsaya kan kafansu. Sai sun dage. Sabila da wallahi duk lokacin da aka ce za ka yi aiki na malanta, ba za ka riƙe wani sana'a mai ƙarfi ba, wani sana'a da zai iya riƙe ka ba. Hidiman noma ne, hidiman kasuwanci ne, hidiman wani abu dai wanda ya zama to kana da wani source of income naka.
Gaskiya ne.
To ka sani kawai dole ka yi shiru da bakinka. Ya zama kawai ka tsaya ɗin in an kawo ka karɓa, ka yi shiru da bakinka. Amma matuƙar kana so ka yi karɓa 'yancin mutane, 'yancinsu na addininsu, 'yancinsu na abin da ya shafi rayuwarsu na duniya, to dole ka ne ka ƙoƙari ka cire kwaɗayi a cikin hidimanka, ka nemi abun kanka. Wannan yana daga cikin abin da nake respecting wasu daga cikin malaman sunna. Misali irin Dr. Tauhid.
Gaskiya ne.
Wallahi yana daga cikin abin da sa nake respecting ɗin saboda tsayuwa akan kafansa.
Principled.
Sai zamanto cewa kullum kowa ma na neman kurakuransa ne. Kowa za ga mutane da yawa suna neman kurakuransa ne ba don wani abu ba saboda su damuwansu ya samu wani zamiya. Saboda wannan ɗan tsayuwa da yana abun kanshi, yana abun nan ɗin shi. Irin su Malam Musa Lukuwa.
Incoming voice call from
Wani ya knocking shi off the line. To wani login, salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira? Salamu alaikum.
Ma ta ba da.
Oh boy, wani ya knocking shi on the direct call, shi je silent, yanzu biyun dukansu kuma sun drop. Biyun dukansu sun drop, sun sake kira. Kuna sauraron mu on Qibla FM. Sunana Fuad Umar. Kun san ni kuma na da ƙarfi. Fact. Fact. Mu ji maganan mai Malam Kabir Gombe faɗi. Shi ke magana fawo.
Duk lokacin da kake so ka tsira da addininka, duk abin da za ka yi, tsaya tsayin daka ka tabbatar abin da nake yin nan kan a cikin magabata bayin Allah na ƙwarai wa ya fara yi kamin na yi.
Wa ya fara yin Quran Festival kafin ka yi? Sheikh Kabir Gombe, muna maka tambaya. Cikin magabatan wa ya fara kuma yi Quran Convention kafin ka zo ka ce za ku yi? Wai ka ce haka ya kamata a ji a nemi hujjojin nan. To muna jira magabatan nan. Qibla FM, al'umman manzan Allah duniya suna jira. Fact no, kun ji maganan nan da bakin sai fari fa. In kana son ka tsira da addininka, haka ya kamata ka yi.
Duk lokacin da kake so ka tsira da addininka, duk abin da za ka yi, tsaya tsayin daka ka tabbatar abin da nake yin nan kan a cikin magabata bayin Allah na ƙwarai wa ya fara yi kamin na yi.
Kun ji ko? Kun ji? To yanzu Quran Festival na wani magabata suka soma yin kafin ku yi? Quran Convention da kuka sake mishi suna kuma, wani magabata suka soma yi kafin ku zo ku ce za ku soma yi? Ana neman hujja, kace haka ya kamata, in baka mutum ka yi wulgi da addininka. Maganan shi ne kuka jiyo. Maganan shi ne. Jiya ba yau ba. Ya sa mutum ka faɗi magana, ka yi ready, ka yi aiki da maganan nan. In ba haka ba, in ka fada magana ba ka aiki da shi, hypocrisy ya shigo cikin kenan. Munafurci. Munafurci. Munafurci ya zo ciki kenan. That's a fact. Munafurci ya zo ciki. Kun ji da kunninku. To me yasa ba aiki da irin wanga wazi? An yi wazin kuma da ƙarfin murya, amma ba su abi wannan anya.
Duk lokacin da kake so ka tsira da addininka, duk abin da za ka yi, tsaya tsayin daka ka tabbatar abin da nake yin nan kan a cikin magabata bayin Allah na ƙwarai wa ya fara yi kamin na yi.
Sheikh Bala Lau da Sheikh Kabir Gombe, Quran Festival, Quran Festival da Quran Convention, ina magabatanku?
Yin haka. Ina magabatan ku? Ga wani kiran nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mr. Fuad.
Barka dan waya, sunanka, daga ina hake kira?
Eh, sunana Idris ne daga jihar Niger, Nigeria.
Welcome, my brother. Duniya na sauraron kan Qibla FM kai tsaye.
Thank you so much. Thank you. So you are doing a good job.
Appreciate it.
Saka da alheri.
Amin.
Eh, ka san abin da yake faruwa nan, za a ce kare ne ya yi amai kuma ya je yana cin shi. Shi ne ke damun malamin.
Amai kare kuma wari.
A'a.
Ya salam.
Wallahi shi ne ke faruwa kenan.
Kai, kai, kai.
Abin da kai ka fito ka ce wasu sun gina addinin su akan bid'a. Ka zo aka ware masallatai, ka san abin da ya kawo wayannan problems din dama farko wajen shugabanci ne. Now, ni yanzu ina son zama shugaban wani abu, kawai sai in fito, sai na yanke kaina in ce in ba mu muka yi ba, kai aljannan ma kamar mu muke da shi. Shi ne ke damun su kenan yanzu. Shi ne ke damun su kenan. Kagan su da kansu kenan sun kore kowa cikin wuta. Eh? Sun kore kowa cikin wuta, su kuma yanzu nan su ne ke ma neman wutan yanzu. Suke so su shiga.
Ka ji abin da shi Sheikh Kabir Gombe ya faɗi ko cikin wannan bidiyon?
Na ji mana sosai.
To me yasa ba su aiki da magana?
Kayi replay, wallahi kayi replay din shi kusan sau biyu. Dariya kawai nake ta yi. Na ce, "O Allah kenan." Ashe dama Qur'ani in ka mata ƙarya tana nan tana jiran ka. Kafin dai ka bar duniyan nan dai, wannan abun nan da kake zargi akan mutane, kai ma sai ka aikata shi.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shine kawai, wallahi shine ke faruwa yanzu. Kuma tabbas dama Allah ya ce in dai har ka gina wani abu, ka gina abu akan ƙarya, kafin dai ka bar duniyan nan dai zaka gan abin da ka shuka.
Gaskiya ne. Ka dai gaskiya kawai.
Me benefit don wallahi ba gaskiya. Ba gaskiya. Kuma dama za a ce dama abin dai an gina ne akan aljihu ne. In dai abin da ba zai yi favorin nasu ba, ba za su sa hannu a ciki ba. Kaga wanga bidiyon yanzu zai yi favorin aljihunsu ne ai. Amma kuɗin guda nawa ne, ina za ka kai su? Where are you taking them to? Where are you taking the money to?
Allah ba inda za ka bar shi, ka bar shi.
Ka bar shi.
Oh.
Muna dai muna godiya, Allah saka da alheri.
Mun gode maka, Allah saka maka da alheri, dan uwa. Thank you, thank you.
Afirka gaba ɗaya.
Mun gode maka, masha Allah. Assalamu alaikum.
Yawa, Allah saka da alheri.
Amin. Kun ji bawan Allah ya ba da good contribution. Shi ma wa abin ya bashi mamaki, wai dariya yake ta yi yayin da ya gan wannan magana, ya ji wannan magana. Maganan Sheikh Kabiru Gombe ne o, da bakinsa yake wannan magana. Da bakinsa. Amma yanzu Quran Festival da Quran Convention na, ina magabatan shi? Eh?
Duk lokacin da kake so ka tsira da addininka, duk abin da za ka yi, tsaya tsayin daka ka tabbatar abin da nake yin nan kan a cikin magabata bayin Allah na ƙwarai wa ya fara yi kamin na yi. Duk lokacin da kake so ka tsira da addininka, duk abin da za ka yi, tsaya tsayin daka ka tabbatar abin da nake yin nan kan a cikin magabata bayin Allah na ƙwarai wa ya fara yi kamin na yi.
Wa ya fara yin Quran Convention da Quran Festival kafin ka yi, Sheikh Kabir Gombe? Ina magabatanka? Al'umman manzo Allah duniya suna jira ka kawo magabatanka. Kai ka ce haka ya kamata yi. Gashi nan ji magana bakinka. Bisa ya kamata ka yi principled. In ka faɗi abu, kai kuma abin ya apply maka. Gashi magana bakinka. Yau kuma an zo kun kawo Quran Festival, Quran Convention, ba magabata, amma ka ce wanda ya bi wannan anyan nan zai siyace ni, zai bata addini shi ne. To muna jira kawo magabatan da suka yi Quran Festival daga manzon Allah, sahabbai, tabi'ai, muna jira. Ga wani kira nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya suna dan uwa, daga ina ke kira?
Mr. Fuad, sunana Architect Ibrahim Muhammad daga Bauchi, Nigeria.
Welcome to Kibla FM, my brother.
Yawwa, na gode. Lalle na ji program da ake ta yi tun day one da ka fara, kullum ina bibiya, ban taɓa shiga ba sai yau.
Masha Allah.
A ƙashin gaskiya, mu a matsayinmu na ɗaliban ilimi masu ɗan bibiyan maluma don ɗan fahimci addini, wato akwai abubuwan da mutane ce su fahimta abin da ya shafi wannan Quran Festival ɗin nan. Magana ta gaskiya shine duk wanda kaga yake goyon bayan wannan Quran Festival ko Quran Convention, to magana ta gaskiya bai da bakin da zai kalubalanci masu yin maulidi. Saboda duk in ka duba yanayin da tsarin yake, abu ɗaya ne. Quran Festival biki ne, maulidi ma biki ne, kuma duk festival da za a yi a addini already an riga da an gaya mana akwai festival na babban sallah, akwai festival na ƙaramin sallah, duka mun san wannan bikin. To duk wani biki da ya zo bayan wa'annan, to is an innovation, bid'a ne. Saboda like an yi ƙari kenan. Kamar maybe manzon Allah bai ya manta da wannan abin, bai gaya mana ba, ko kuma a ya ɓoye mana, yanzu ne muka gano, kaga mun ƙara wani abun bayan manzon Allah kenan. To kaga abin da mu muke hanga muke tsoro shine nan gaba malaman suna ba za su iya buɗe baki su yi magana akan tauhidi, akan bid'a, akan abubuwa da yawa ba, saboda su ma sun zama masu ƙirƙiro bid'a kamar da 'yan bid'a 'yan ɗari'u suke yi. Kuma bugu da ƙari, Man Kabiru Gombe Allah ya jarabce shi.
Sosai.
Jarabawan da ya samu shine a baya ya yi maganganu masu tarin yawa akan 'yan ɗariƙu da kuma shigo da sabbin abubuwa a addini. To amma abin da Allah ya jarabce shi shine muna ganin kamar a baya faɗan da yake yi ba don Allah yake faɗa ba, shi yasa yanzu Allah yake kama shi. In ka san duk mutumin da yake faɗan abu don Allah, Don Allah kuma yake faɗan abubuwa, to in Allah ya sa da Allah zai tsare shi, zai tsare gabansa daga faɗawa cikin irin wayannan abubuwan.
za aiki da shi.
Amma muddin idan kana faɗan abu ba don Allah ba, ko don ka ɓata ma wani rai, ko don ka ci mutuncin wani, to kai ma sai Allah ya kama ka shiga irin wannan yanayin. To irin jarabawan da Malam Kabiru Gombe ya shiga ciki
Incoming voice call from plus.
Na'am. Ya get knocked off dan wannan da sake kira, ga wani kira nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya sunan ka danwa, daga nake kira?
Sunana Abdullahi Idris, ina kira daga nan jihar Plateau cikin karamar hukumar Jos ta Arewa.
To dan wanmu, welcome to Kibla FM, duniya na sauraron ka.
Masha Allah, ina maka fatan alkhairi kuma wannan program da kake yi gaskiya ina jin daɗin sosai.
Mun gode maka, Allah saka maka da alkhairi.
Wato Malam Fuadu, wannan abu da ka sa gaskiya ne. In ka lura a cikin kwanakin nan abubuwan da ya ɗau hankali kenan a dukkan wato gurare na al'umman musulmi. Wanda bayan da za a yi a ce mutum ya fito kana ikirarin sunna tsawon lokaci da yaƙi da bid'a, kuma yau kai ma a same ka ka faɗa. Kamar yadda ka faɗa bayani da ya kawo cewa idan mutum yana so ya sami mizani na addini, ya riƙa aunawa cewa waye magabacin akan abu.
Haka ne.
Wannan magana ce tana cikin Alƙur'ani kuma tana cikin maganganu na magabata salihai. Da ma ce Alƙur'ani kaga Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah ya ce duk wanda yake saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko Yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan bayyana shari'a ta bayyana gare shi da abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karantar, kaza da kyau kaza ba kyau, ya ƙi yi wa Annabi sallallahu biyayya.
Na'am.
Sannan da ya tashi addini ya yi saɓanin na mumunai na ƙwarai magabata. Kaga kenan bin tafarkin mumunai magabata yana cikin wato abu na shari'a na addinin musulunci.
Sosai.
To dole duk abin da mutum zai addini sai a tambaye shi waye magabacin shi, domin addinin nan Allah maɗaukacin sarki ya aiko mana Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karantar da sahabbai. To duk abin da za mu yi masu koyi ne ba masu ƙirƙirowa ba.
Gaskiya ne.
To yau sai aka wayi gari malami kuma shi da ya kawo wa'innan ka'idar yau ya zo ya faɗa. Kuma duk duniyar ilimi an nemi ya kawo hujjar kare wannan abin ya gagara.
To yanzu
haɗa muhadara a kan cewa za a faɗi manufofin abin. Jama'a sun saurara, duniya ta nutsu ta ji manufofi da hujjoji akan abin. Sai aka ɓarke da wani abu kuma.
Dan wa da aka ce a kawo magabata, shi ce wai shugaba Balalau shi ya ce a yi. Shi shugaba Balalau magabata ne, shi kuma yana cikinsu.
Ai ba a kiran wanda ake kira salaf, salafin ma salafin
To ka gani, ka gani.
Ake cewa magabata na ƙwarai. Shi kuma Balalau ba a cikin salafus salih, ya su wannan ana kira khalaf ne, domin muna nan raye da shi muna gani ba a cikin hujja addinin musulunci. Wato sarki ko abin da mutum yake dumu wani da shi, sai Allah ya sa ya mutum shi ya aikata.
Gaskiya ne.
Ka fahimta ko?
Haka ne.
Ai a da akwai ɗan uwa abokan tafiya Izala ta Jos ƙarƙashin Sheikh Sani Yahaya Jingir. Shi ya zo yana ce suna abu bid'a, ba sa bin sunna, ba sa bin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai abin da saikula daga Jos ta sa musu. To yau kuma sai gashi yana cewa saikula daga Balalau.
La ilaha illallah. Ya salam.
Balalau hujja ne?
Ba hujja bana musulunci.
To ba hujja ba ne, saboda haka bid'a da ka ganta masifa ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka yana da kyau Malam Kabiru Gombe da sauran malamai da suke goya baya, duk da na ji daɗin ka kalla cikin Najeriya kan malaman sunna ba wanda ya goyi baya wannan abun. Hatta a gefen malaman ɗariƙu da malaman tsangaya ma duka gashi na Allah ya wayar musu da kai, sun fito suna kallon abin suna bayani a kai. Saboda haka wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne a ce malamin sunna ya kai ga wannan mataki na falfancewa da zai zo ya ƙago bid'a.
Ai akwai wani abin da aka sa cikin wannan initiative nan wanda aka ce ma wai in da su zo wannan taron ana son Yarbawa su yi shigan Yarbawa, ana son Hausawa su yi shigan Hausawa, ana son muta wato wa a fito da iri wannan. Kaga wanga duka wannan duka na ya fito yana cikin abin da aka fari ta kasa. Amma yanzu ya za yanzu ko sa zai sa farfari ke za sa jallabiya ko ka sa farfari, abin nan bai da magabata, bid'a ne. Kuma kullu bid'a dalala wa kullu dalala fi nar. Ko ba haka magana yake ba? Idan ya samu matsala network. To in ka ce akwai bid'a hasana, kai ka fita cikin wannan abin, pressure na da sauƙi kanka. Amma kai ka ce kamar kowane bid'a bata da kuma wuta ne, sai ka zo ka fara cikin wannan abin kuma hypocrisy kenan. Salamu alaikum.
Minti ɗaya zan kira ka.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya suna daga ina?
Alaikum salam.
Na'am dan wa.
Sunana Sulaiman daga Kano.
Malam Suleiman daga Kano. To muna maka fata alkhairi dan wa, yi magana.
To da Mustapha na ji kana ana tanana ta wannan maganganu dai da Malam Kabiru Gombe kana tanana
ta tanana ta. Ya salam. Ya Allah.
Wallahi.
Na'am.
Kuma ni sai muke gani ila yana can fa yanzu yana cin taliya ko yana shan sukari. To kaga ba lalle ji wannan nanatawar da kake yi ba.
Eh, kuma taliyan kuma ja.
To ka kamata a dinga cewa ko in ma baya nan ɗalibansa su zo su kuma su shi mana.
kare Gaskiya ne, wannan adalci kenan.
Eh, saboda ni ina mamaki ya za a yi babban shehi kamar sama a ce ma ba shi da hujja. Ina jin yana da hujja amma dai baya nan.
A babu hujja, babu hujja gaskiya. Domin inda akwai hujja ne aka san da ya kawo, babu hujja.
To yana cin gaskiya, yana cin taliya da sukari.
Ni kaga wannan jajjayen taliya na su barci bai da kyau. Ka gani?
Gaskiya ba ta da kyau.
Ba ta da kyau domin yana barin ana maka tambaya baka samun hujja. Jajjayen taliyan nan.
Ba gaskiya.
Mun gode maka.
Amma dai ko kuma haushi yake ji ana tananatawa.
A nanata wannan dole ne mu nanata domin ka san abin da ya kamata al'umma su fahimce ni. Dole na nanata. Kuma mun ci gaba da nanatawa. Insha Allah. Eh, mun ci gaba da nanatawa wannan ba shakka.
Eh, to shi kenan a ci gaba da nanatawa har ya fito ya kare kansa.
Mun gode maka, Allah saka maka da alheri. Mun gode dan mu daga Kano ya kira ba da contribution.
Wonderful. Kun ga nan muna yin komin mu ne open. Kibla FM ba a zuwa gaya. Da bakin ki fa Sheikh Kabir Gombe gwada yadda ya kamata ka yi in kai musulmin kirki ne. Shi ya faɗi.
Duk lokacin da kake so ka tsira da addininka, duk abin da za ka yi, tsaya tsayin daka ka tabbatar abin da nake yin nan kan a cikin magabata bayin Allah na ƙwarai wa ya fara yi kamin na yi. Duk lokacin da kake so ka tsira da addininka, duk abin da za ka yi, tsaya tsayin daka ka tabbatar abin da nake yin nan kan a cikin magabata bayin Allah na ƙwarai wa ya fara yi kamin na yi.
Yanzu ga Sheikh Kabir Gombe, wane ne magabatan da ya fara yin wannan Quran Festival da ko kuka sake suna Quran Convention? Wane ne magabatan? Nobody. Aka ce ana da magabata, shi Sheikh Kabir Gombe zai ce Balalau. Sheikh Balalau ba shi cikin magabatan da ake wannan magana game da su. Tun yaushe zama shi ma magabatan da ka gani? Yasa wannan maganan ga ya kama mai magana.
Duk lokacin da kake so ka tsira da addininka, duk abin da za ka yi, tsaya tsayin daka ka tabbatar abin da nake yin nan kan a cikin magabata bayin Allah na ƙwarai wa ya fara yi kamin na yi.
Zo ka gaya muna cikin magabata wa ya fara yin Quran Festival, wa ya fara yin Quran Convention, sannan kuka zo za ku yin ga magabatan ake nema. Kamar da ka ce in baka samu magabata ba, to za ka bata addinin ka kenan. Kibla FM duniya ke son su gane. Sheikh Kabir Gombe, hafizahullah, ka amayo muna hamsa. Bari mu doko wani kira kuma nan. Mu doko kiran nan su karkare. To, assalamu alaikum.
Alaikum salam, Sheikh Fuad.
Na'am, dan wa.
Ya raba ni da kai.
To ba laifi, karkare, muna jinka.
Wato an ce mutane wanda za su zo su shiga Yarbawa, Iyamurai da sauransu.
Initially wa abin da ake so kenan domin kowa fito da kabilan shi. Wanga ya zama kamar wani fashion show ke na yi. Yin abin da ake yin cikin.
An zo raya kabilanci kenan.
Kaga
Ya zama traditional festival kenan.
Ya Allah.
To ka gani abin tun da bidi'a ce, ita dama bidi'a haka ce. Ko abin da aka ce maka ba addini ba ne, ra'ayi ne, to za ka ji abubuwa daban-daban.
Bai yi ba.
Saboda haka, Malam Kabiru Gombe, duniyar ilimi an ta masa tambayoyi, zo ka kare kanka, ka kawo hujjoji a matsayinka na mai kira zuwa ga sunna. Aka ce wannan kiraye-kiraye ya sa rana zai yi muhadara. Ya zo gurin muhadarar kuma duniya duka aka kasa kunne a ji hujjoji, saboda ba addini sai da hujja ai.
Eh, lokaci ya zo mana batu wani tsoho ya buce kamar ya fito wuta.
To sai zo ya je kuma ya ta wasu sambatu yana cin mutuncin wasu can. Wanda iyaye ne a wajen su maluma. To ka gani wannan bidi'a ne, Sarki Fuad.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma yana da kyau a gayyato shi ya zo nan ya yi bayani.
Gaskiya ne.
A masa tambayoyi ya yi bayani, amma wannan idan har yau yanda yake sukan maulidi da sauransu, idan yana abin to gobe fa. Sarki Fuad.
Kai, kai,
Ba gwara ya je maulidin ba? Gwara ya je maulidi.
Shi yasa shi kuma Sheikh Kabiru Gombe ya kafa nashi maulidi ya soma kenan.
Ya ma fi ai, tun da haɗakar ai duka ga sunan sun haɗu a wajen. Sai kawai maulidi, saboda ai maulidi ma suna zuwa su karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ne ko?
Kuma ana karanta Qur'ani.
A sa yara a yi karatun Qur'ani, a yi karatun hadisi. Haka ne?
Gaskiya ne.
To ya zama bid'a saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, ba nasi da ya nuna a yi. Saboda haka shi ya sa Huzaifa bin Yaman, sahaba Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya riga ya gaya mana. Yace mana ittabi'u, ku al'umman musulmi ku zamanto masu bi ne ba. Annabi sallallahu alaihi ya riga ya zo da addinin nan ya karantar da shi. Yace ittabi'u wala tabtadi'u, ku zamanto masu bi, kar ku zamanto masu kago a ba addini. Yace domin faqad kufitum, an riga an wadatar da ku duk abin da kuke so a addini. Annabi sallallahu ya karantar, sahabbai sun bayyana muku shi, sai dai ku bi kawai.
Gaskiya ne. Mun gode maka.
Yace Ittabi'u asarana, gurbin mu za ku bi fa, gurbin mu za ku bi, ittabi'u asarana, ku bi gurbin mu. Faqad sabaqtum sabqan ba'idan, ya ce domin mun riga mun rigaye ku rigaya mai nisa. Yace to amma idan kuka ki bin gurbin mu, ku kuskure. Idan ku kuka kuskure, to faqad dalaltum dalalan ba'ida, kun yi ɓata ɓata da nisa. Saboda haka sarki, mutane wani zubin Allah ya ba mu hankali, ya ba mu ji, ya ba mu gani, ya ba mu basira, ko?
Gaskiya ne.
Saboda haka wani yana tunanin shi in yana magana yana baya auna jiya da yau, baya tunanin me zai je ya dawo.
Gaskiya ne.
Yanzu ka ga wannan tsohuwa a jiya ne, na tabbata karatun nan da ka ɗauko ka sa shi aƙalla ta iya yiwa ya kai shekara 5
A kai, yafi ma.
To kaga ya fi haka ko?
Wallahi yafi haka. Wannan yafi ma yafi ma shekara 10.
To, kaga To a lokacin da ya yi ya faɗi wannan, yanzu kuma ya zo ya warware, yana tunanin jama'a ba su da shi, in ya manta masu saurare sun manta ne.
Ka gani? Ka gani?
Haka ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Saboda haka wannan Quran Festival na farko ma in ka kalla, Sarki Fuad, sai da fa aka yi rubdugu sannan aka tayar da kalmar daga festival a koma convention. Ko?
Eh, an za sa kafin a zuwa an za sake sunan ma kuma convention ya koma wani abu kuma.
Sai da aka sake sunan. Domin a yanda jama'a ma suke faɗa, da aka je shi kan shi ministan Abuja ya ce a shi dai ya san ana yin Yam Festival. Ake kuma Quran Festival. Gwamnoni ma da suke ɗan boko suka ce wannan abin da ake nufi da festival fa shagali ne na biki, bai dace da Qur'ani ba. To a ce malami ko ɗan siyasa da ɗan boko ma maka gyara a kan kalma.
Pathetic. Wani ya bump off the line, za mu doko mai shi mu ji wane ne. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam, Mr. Fuadu. Sunana Haruna Muhammad Babale, ɗalibi ne a jihar Indiana da ke nan Amurka.
Dan wana, welcome to Cable FM, duniya na sauraron ka.
Thank you so much. Na ji daɗin program ɗinka kuma ina bibiyan ka kullum.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
This is the first time da nake kiranka, Mr. Fuadu.
Masha Allah.
Maudu'in da ka ɗauko kwanan nan, na yi wani posting a Facebook nake cewa Izala ta lalace. Kuma post ɗina sai ya generating a lot of controversies, daga ciki har akwai 'yan uwana da yawa suka yi ta zage-zage ganin cewa dukanmu kusan Izalan ne ta yi producing ɗinmu. Mr. Fuadu, abin da yake bani mamaki da mutanenmu kullum, ya kamata mutanenmu su fahimci cewa malaman addini a Najeriya yanzu wallahi ba su da bambanci da 'yan siyasa. Duk wani sharri da ɗan siyasa zai yi yanzu ya zalunci al'umma, to malamin addini suna da the same capacity su yi wannan zaluncin. Kuma abu ɗaya kake buƙata ka fahimci haka, just get close to some of them. Za ka fahimci cewa suna da capacity na yaudarar da jama'a na zalunci. Kullum abin da nake faɗa, ka ɗauki video clips na Kabiru Gombe ka yi content analyzing ɗinsu, za ka ga wallahi sai da al'umma suke yi su karɓi kuɗi wajen 'yan siyasa. Yawanci za ka ga misali in suka zaburar da mutane, za ka ga yana cewa, "Bayin Allah, in mun ce ku yi abu kaza, za ku ɗaga hannu ku ce Allahu Akbar?" Za ka ga sun yi Allahu Akbar. Kuma in kana magana da 'yan siyasa, su gaya maka cewa some of them za su ɗauki waɗannan videos ɗin su je su samu 'yan siyasa su ce ga numbers da muke da su, ga mabiya da muke da su. Selling ɗin mutane suke yi, sai da mutane suke yi su karɓi kuɗi. Bari in baka one quick example kar na yi dominating conversation, na san you have a lot of callers. Kwanakin baya da aka yi auren yar gidan Kwankwaso, kowa ya ga abin da ya faru. Wai don Allah don Annabi, Malam Kabiru Gombe baya jin kunyan al'umma a cikin taro da ake kaɗa ganga, ake wake-wake, ake abin nan, amma ka kalli sabon idon mutane ka ce masu wai wannan yarinyan ta shigar addinin Musulunci, kuma a gaban bayin Allah masu hankali. To mu je ma ta shigar addinin Musulunci, tara jama'a kuma a yi ta kiɗe-kiɗe, kuma menene addinin Musulunci ya faɗa akan wannan abin? Ba za ka kalli, tun da kai malami ne mai da'awa, baka da capacity ka kalli mutanen nan ka ce masu, "Yes, Kun yi daidai da kiran mu, mu malamai, mu zo mu maku wa'azi. Amma kuma taron nan da kuka yi da yanda yanayin aka yi taron nan ya saba ma addinin Musulunci. Wani addini ne ya koyar da mu cewa ka fito da matarka bainan jama'a kuna runguman juna, kowa yana kallo, kuma ku ga kuna malaman addini ba za ku iya kallon mutane ku gaya musu cewa wannan abin ba daidai ba ne? So mutane su gane cewa malaman nan sun shiga siyasa dumu-dumu, sai da magoya bayan su suke su karɓi kuɗi. We have to tell the truth.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi, dan uwa da ya ba da wannan contribution. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Kaga kallon da wasu ke musu ko? Kaga kun ga kallon da wasu ke musu. Ya kamata su yi principled cikin sha'ani.
Duk lokacin da kake so ka tsira da addininka, duk abin da za ka yi, tsaya tsayin daka ka tabbatar abin da nake yin nan kan a cikin magabata bayin Allah na ƙwarai wa ya fara yi kamin na yi.
Wannan babban magana ne ba. Babban magana ne. Amma me yasa Sheikh Kabiru Gombe kuka zo da festival na Quran festival amma ba ku da magabata? Amma ka ce haka ya kamata musulmi ya yi. Yi bukaci gane magabatan. Ka ce bukaci gane magabatan. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum salam, Malam Fuad.
Dan uwa, ya sunanka?
Sunana Muhammad Ibrahim.
Incoming voice call from +2.
Malam Muhammad, Muna jinka, bismillah dan uwa.
Na ce Allah ya sine ma wanga taron da za yi da bai da asali cikin addinin Musulunci. Allah ya sine ma taron.
Allah sine ma taron su guda ka za.
Eh, ai ba za mu, kowane bidiya da zai zo dole mu sine masa, Malam Fuad.
Isa kai baka son bidiya ko da ƙaramin bidiya ne baka so.
Kowane bidiya ne, kuma kowane malami kamar yadda yake cewa wai sunan ma wai Dr.
Incoming voice call from +2.
Bashir Ali Umar na Kano ya bari aka sake suna kamar da shi convention. To Allah ya kara wa malam lafiya, amma wanga suna ma da malam ya kirkira kuma ba ma tare da malam.
Kaji kuma, kaji kuma inda bakin shi, Kaji inda bakin shi da ya bukace ce ya kamata mutum ka bukace magabata, kaji ko?
kenan. Na ga wurin duka, amma ka gan abun ba wai ba za su taba samu ba, shi yasa ake cewa su yi hankuri kawai su bari.
Incoming voice call from
Su bari. To.
Amma Malam Fuad, mu da kanmu mun gan ƙoƙarin da kake yi, amma Malam Fuad har yanzu mu kai ba mu san akidan ka ba, shine ya ce ko yau ka nuna
Incoming voice call from +234.
Bari yi min tambaya da yake ka san ka kira ka kana da freedom. Me kake son ka gane?
Yanzu Malam Fuad, menene akidan ka? Shi yanzu muke son mu gane. Ka san Ahli Sunna ba mu cakuduwa da yan bidiya, kuma kai muna mu zo mu zauna
Incoming voice call from +234.
To bari in gwada maka akida. Akida nan ni musulmi ne. Ni musulmi ne.
Kai musulmi ne.
Kuma ina aiki da Alkur'ani da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanda ya koyar karantar. Shine kawai.
To Malam Fuad, ka yarda da abun da Abdul Jabbar yayi na Kano, abun da yayi na iskanci
Incoming voice call from +234 812 293 12.
Mun buɗe discussion kan wannan kuma. Ka san wannan kuma.
Bari mu yi maganar na yau.
Ka san wannan politics ne.
Menene akidanka?
Politics ne, sai mun buɗe wannan topic. She mu baka dama ka feel free. Ka san nan ke kaga na baka amsa ko mun buɗe kowane topic. Ya so ka ji, a ji naka, ka ji namu. Insha Allah. Kaga nan Kibla FM ba wani kame kame. Amma bottom line, Sheikh Kabir Gombe, me ya fada? Me ya fada? Me ya fada? Abin da ya fada na maganan nan mai kyau na ma bai aiki da shi ba. Bai aiki.
Duk lokacin da kake so ka tsira da addininka, duk abin da za ka yi, tsaya tsayin daka ka tabbatar abin da nake yin nan kan a cikin magabata bayin Allah na ƙwarai wa ya fara yi kamin na yi. Duk lokacin da kake so ka tsira da addininka, duk abin da za ka yi, tsaya tsayin daka ka tabbatar abin da nake yin nan kan a cikin magabata bayin Allah na ƙwarai wa ya fara yi kamin na yi.
Sheikh Kabir Gombe, Sheikh Kabir Gombe, Sheikh Kabir Gombe. Ya kai magana mai kyau hakan gama baka son ka aiki da maganan nan. Magana mai kyau hakan gama baka son ka aiki da maganan nan. Eh? Magana mai kyau. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Mustapha Fuad, barka
Incoming voice call from +234.
Mai magana Muhammadu Basiru Hussein, Taka Lafiya Soba, Kaduna a Najeriya.
To, welcome dan uwa, yi magana.
Gaskiya na ji maganan da Kabiru Gombe ya faɗa.
Incoming voice call from +234 812 29.
Na'am. Na'am. Na'am.
Bibiyan shi wannan ba abun mamaki ba ne.
Incoming voice call from
Eh, wasu masu kira, ku bari gama maganan shi. Muna jin ka, karkari maganan ka.
Incoming voice call from +23
Har kullum su daman mutane ne wa'anda suke tsarkake da kansu a lokacin da suke da buƙata a kai. Amma kuma za ka ga in wannan lokacin ya wuce, za su manta da sun faɗi wannan maganan, sai su zo su yi wani abu wanda ya take wannan maganan nasu.
Incoming voice call from plus two three
A daidai lokacin da ya yi irin wannan maganan, kaga yana so ne ya nuna cewa to ku da kuke yin wasu abubuwa da ya shafi bid'a, to wannan abun ba daidai ba ne dan baka da magabaci a kai. To amma shi yanzu da za ka zo ka fara mai tambayoyi akan al'amuran da yake yi na addinin wanda ya yadda na addini ne. Da yawansu bai isa ya kawo ma magabaci a kai ba. To wannan yana ɗaya daga cikin irin halayya irin nasu wanda da yawa akwai malamai ire-irensu a ƙasan nan namu wanda suke da irin wannan tsarin. A lokacin da suke da buƙata kan abu za su yi magana, za ka ji magana, eh, magana ce mai kyau har ga Allah, magana ce ta gaskiya.
Ba aiki da shi.
Amma kuma su za ka ga ba a kan maganan suke ba.
Bai yi ba.
Yanzu in ban manta ba zan
Haka bai yi ba, ya kamata in mutum kai magana kai principle. In ba ka san kai maganan nan, ka gani ka sa kan maganan nan kawai. Ka defend position ka kan magana. Ka bari abin
Musamman kamar matsayi irin na malami wanda yake shi abin koyi ne.
Na'am.
To abin da ya kamata a ce in malami ya yi magana, to ya zamana wannan maganan da ya faɗa, gobe in ta dawo za ka same shi. Amma matuƙar malami zai yi magana.
Incoming voice
Na'am. Wani ana kan shi. Salamu alaikum.
Da ya sauka baya kenan sun zama kamar irin 'yan siyasa.
Salamu alaikum. Eh, dan wannan to mun dai ji kaɗan a bakinsa, bari mu doko wani kuma daban. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. To, ina ce wani kira ya samu break cikin network ne. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da yau.
Barka ka dai, ya sunan ka danwa, daga nake kira?
Kana magana da Alhassan Isa daga jihar Gombe, Najeriya.
Eh, Malam Kabiru Gombe ya turo ka kenan ko?
A'a, ina, ai ba ma tare da shi. Mun riga.
Ya salam. To muna jin nan wa, bismillah.
Eh, Mustapha.
Na'am.
Wato magabatan da ake magana a kansu su ne irin kamar masu ƙawa'idi hakan nan. Wanda suka ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lamu hukumar lahi fihi. Wato ma'ana, kana jina?
Muna jin ka on Cable FM Live. Bismillah.
Yawwa, mutum bai kamata ya aikata wani aiki ba hatta sai ya san hukuncin Ubangiji a ciki. To, ka ga in ka duba lamari irin na su Sheikh Kabiru Gombe, lamari ne na tafka da warwara. A nan idan suka zo suka kukkulla abu, a nan kuma sai su zo su warware. Shi yana yin abu idan a kansu ya fito, to abu ne mai kyau. Amma idan wasu ne suka fito da shi kuma, abu ne mara kyau. To kaga wannan ba adalci ba ne, ba koyarwa ne na Islam ba.
Gaskiya ne.
Yawa, to wannan shine gaskiya, mu muna ga wannan abu da suka fito da shi, tsari da maganganu da yake yi, gara ma da in ya ce kuɗin shiganmu ya yi low, babu wasu hanyoyi sun kule, muna son mu buɗe wasu hanyoyin samun kuɗi, mun fito da wani tsari, sai a ce to wannan daman business ne, sana'a ne. Amma ba da za a yi ka zo ka haɗa abu da addini, kuma abun nan an san neman kuɗi ne, kuma mutane su goyi bayan ka, wannan ba adalci ba ne.
Yawa, saboda shi addinin Musulunci, kamar yadda wani ɗan uwa ya faɗa, gaba ɗaya Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya gama shirya komai, sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya sanar da mutane komai abin da za su yi, hatta yankan farce sanda aka koya ma shi yadda za ka yi a Musulunci, hatta aski an yi bayani, hatta shiga banɗaki an yi bayani. Babu wani abun da za ka zo ka kawo shi wanda Musulunci bai kawo ba, kuma ka ce wai wannan abun addini ne. Ka tsaya a kai, ka yi haƙiƙance, wai ka nemi hujja, ka kamo wancan gefen gutsure kaɗan, ka gutsuro wancan kaɗan domin ka haɗa ba da hujja, duka baya yiwuwa. Ya yi kame-kamen, ya buga can, ya yi misalai, ya yi kwatance, har suka tashi a wannan zaman bai kawo hujja ba. To kaga wannan, muna fata dai Allah Ubangiji ya shirye shi da shi da sauran duka masu hali irin nasu, da kuma waɗanda suke ta aibantawa saboda sun fito sun faɗa musu gaskiya. Allah ba su haƙuri.
Amin. Mun gode maka.
Wannan shine abin da zan ce. Na gode, masha Allah.
Dai ramo daga Gombe, Allah saka da alkhairi. Beautiful contribution. Nan muna fito muku komi da komi ne, black and white, ba karawa ba ragewa. 110%, 110%. Ka ji maganan nan, ka ci kuma contradiction. Ka ji.
Duk lokacin da kake so ka tsira da addininka, duk abin da za ka yi, tsaya tsayin daka ka tabbatar abin da nake yin nan kan a cikin magabata bayin Allah na ƙwarai wa ya fara yi kamin na yi.
Sai Kabiru Gombe, cikin magabata wa ya fara yi Quran Festival kafin ku yi? Cikin magabata wa ya fara yi Quran Convention kafin ku soma yi? Kaka ce ya kamata a gane fa, wani ba na so a gane. Kaga magana ne da ka yi, yanzu al'umman manzan Allah suna bin ka bashi, ka kawo ka zo ka biya wannan bashi. Shi ne kawai, ka zo ka biya wannan bashin nan. Ku kun zama alkalai. Magana ne da yake ya kamata malamanmu suna da principle su sa ka abin da suke fadiwa, kar su buga muna 44444 sai su buga muna 0. Kar su zo su buga muna 444466666 ya zo buga maka sifili 0. Abin ya yi wari ƙwarai. Abin ya yi wari ƙwarai. Mun doki kira ɗaya kuma na ƙarshe. Sannan mu kulle phone lines da nan muna kawo muku facts ne. Facts, evidences, hujjoji. Ba faɗi maka wani abin da yake baya gwada maka. Gashi nan kuna ganin da abin ke fitowa. Magana ne da yake an manta ne an yi ne, ko an manta an taba yi ne, ko dai menene. Amma shi a zana wani magana kuma daban, a kirkiro wani abu kuma daban da yake in ka ce, okay, an ce kazan ga bidi'a ne wannan fa, sha kasa baka sunan shi. Haka in bidi'a wancan, wannan kuma bidi'a, sai a ce wanga kuma bidi'a ne. Amma wasu suka ce suna su na bidi'a hasana. Sheikh Kabir Gombe ya ce a dukka kamar da manzo Allah ka kawo hadisi ya ce bata ne kuma wuta zai kai ka. To yanzu, hello, ina irin wanga abin yanzu a faɗi magana kuma a juya kuma ana wani abu kuma daban. Wa alaikum salam, ya suna, daga ina ke kira?
Suman Jibrin Abba, Najeriya, Borno, Maiduguri.
To, dan uwa daga Borno, kai ne kira na ƙarshe, muna sauraron ka.
To, Barakallah.
Bismillah.
Na samu dai ɗan kan bayani yanzu kuma dai na fahimci abin da ake tafiya. Na ga yanzu wai an canja ma lamarin suna, an maida shi convention. To, amma yanzu ga sautin da ka sa na Malam Kabiru Gombe yanzu, to ya kamata kamar yadda ka faɗa a zo a ba mu amsa.
Gaskiya ne.
Shi wannan maganan da ya yi ta a wani lokacin ne take aiki, yanzu kuma ba ta aiki ne ko kuma yaya ne? To, kaga wannan amsa ya kamata a samu a bakinsa ne, kamar yadda sun fito sun yi ɗan bayanai a cikin kwana biyun nan, na wai suna nema su wanke kansu a cikin al'amarin. To gaskiya ya kamata a zo a faɗa mana shi, a ina aka samu asalinsa.
In a wancan lokacin bidi'a ne, a wannan lokacin kuma an gyara shi ya zama sunna ne? Wannan abin kaga ya kamata a ce mun samu amsa a bakinsu. Kuma a kullum wani fahimta da muke, ba yadda za a yi a ce wai Ahlus sunna da ɗan bidi'a wai a zo a haɗa kai, a'a, sai dai a haɗa baki. Malam ya taɓa yin wata magana a wannan gidan rediyo. Wani Kirista ya taɓa bugo masa yake cewa wai me yasa, yake tambayan Dr. abunan Dr. Dutsen Tanshi cewa me yasa baya son shiga cikin abunan yan
Yeah.
Sai ce masa, eh, abin da yasa ni kaifi ɗaya nake. Yanzu in muka zo mu aka ce mana, muka ce muku muna haɗa kai, mun zo waje ɗaya mun tafi ko masallaci, muna cewa ku Kiristan ne, kuna cewa Allah uku, kuna cewa Allah uku, mu faffaɗi maganganu akan ku, mu ce ku ba musulmai ba ne, ku kafirai ne, kaza kaza. Ya ce wannan munafurci ne ko gaskiya ne na muku? Ya ce to haka ne. In an je coci, fasto shi ma sai ya zo ya zazzagi musulmai, kuma a nan an zo an haɗu a gaban gwamnati an haɗa baki. To kaga yanzu shi ma wannan haɗin kan da suke magana, ai bayan da zai yi zama haɗin kai, tunda akwai abin da ya raba kuma an ƙi a dawo kansa, Kur'ani da hadisi. Ni na ce ƙala Allahu ƙala Rasulullahi, wannan ya ce a'a, ƙala shehi, ƙala wane, ƙala wane, shi ma abu ne a dogara. To ta ya za a haɗa kai tsakanin da Allah? In har wani taro ne za a yi akan wayar ma mahaddata Kur'ani kai, kowa ya je ya nashi daban. Kawai shine abu wanda za a ce eh, lalle lalle wannan abu ne wanda an yi shi da manufa. Amma in dai a haɗen nan za a haɗa ko wata manufa, kuma waye zai ɗauki ma nauyin wannan taron tsakani da Allah, wanda zai ci kuɗi maƙudai? To gaskiya ya zo ya tabbatar mana cewa a yanzu ya zama sunna ne ko kuma yanzu dai abin yana nan a bidiyarsa.
Gaskiya ne. Muna Mun gode, Allah saka maka da alkhairi.
Tashi a tashi lafiya. Mustapha.
Mun gode don mu daga Borno, Nigeria. Nan Kibla FM muna ajiye magana nan ne black and white, ba karawa ba ragewa, ana ajiye magana nan ne. Ku zama alkalai, ga abin da malaman ke fadiwa, ga abin da suke yi. Ya kamata ka su manta su bar mantuwa in suka yi magana, su san kaman magana yana nan kuma an sa abin da suka faɗi. Su hold kansu kuma a kawunansu accountable.
Duk lokacin da kake so ka tsira da addininka, duk abin da za ka yi, tsaya tsayin daka ka tabbatar abin da nake yin nan kan a cikin magabata bayin Allah na ƙwarai wa ya fara yi kamin na yi.
Quran Festival, the Quran Convention, Sheikh Kabir Gombe, wane ne magabatanka? Ka ba mu amsa, ka da kanka ka ce haka yi kamata a yi cikin musulunci. To, al'umman manzo Allah, kaji sun kira on Cable FM suna jira amsa. Suna na Fuad Umar. Ina hope dukan ku have good night, good morning, good afternoon. Ina ce muku salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.